أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau wannan majalisi namu na uku, darasi na uku dangane da izina dangane da rayuwar makaranta Alkur'ani. Me za mu koya a gare su? Me ya kamata mu kanmu su kwanti da su? A darasukanmu guda biyu na baya muna magana ne akan ikhlasi, mun ba da ma'anarsa a shari'a da kuma wato hanyoyin da ya kamata mutum ya bi domin ya samu ikhlasi. A wannan darasi za mu yi ƙoƙarin kawo mana misalai dangane da malamai makaranta na Alƙur'ani da suka yi shuhura dangane da nau'i na ikhlasi da suke da shi. Haƙiƙa malamai sun yi ƙoƙari sosai makaranta gurin wato tafiyar da ayyukansu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kaɗai da kuma nisantar dukkanin abin da zai janyo musu wato zubewar wannan aiki gurin yin riya. Da akwai Ibrahim Annakha'i, al'imam rahimahullah, ya kasance yana nisanta dukkanin nisanta dangane da dukkanin wani guri da yake kawo shuhura. Baya zama ma ƙarƙashin fila ta masallaci domin koyar da karatu, ba ma ya samun ƙwarin gwiwa ya tsaya ya ce shi malam ne, har da yake jin cewa a zai a yi koyi karatu a gurinsa. Duk da cewa shi wannan a Ibrahim bin Yazid an-Nakha'i ɗaya daga cikin malamai ne na tabi'ai kuma mafi girma a cikin makarantansu, kuma jagora ne a cikin zuhud da gudun duniya. Ya kasance idan aka tambaye shi akan matsala sai ya ringa mamaki, wato a fuskarsa sai kaga alamar rashin jin daɗi, har yana jin cewa ni yanzu ne ake nema na zo da magana ko wani hukunci akan wata matsala. Haka na cikin irin waɗannan makaranta da akwai al'imamul A'mash, wanda shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi, ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani ne, kuma ya shekara 70 bai taɓa rasa kabbara harama ta sallah ba. Wannan Imamul A'mash malamin Imamu Hamza ne Az-Zayyat. Malam Imamul A'mash yake cewa na kasance a gurin Ibrahimun Nakha'i yana karatu dangane da Alƙur'ani, sai wani ya nemi izinin ya shigo zuwa gare shi, sai Ibrahimun Nakha'i ya rufe wannan littafi ya ƙur'ani ya ɓoye shi. Yayin da aka tambaye shi dangane yaya kana karanta Alƙur'ani, wane ya zo karɓo rufe Alƙur'anin ka ɓoye shi, sai ce wallahi na yi haka ne domin kada ya ga cewa ni ina karanta Alƙur'ani a ko da yaushe. Ya ce kai irin yaban nan, kai wani baka gajiya, kai duk sanda aka zo aka same kana karatun Alƙur'ani kaza da kaza kaza da kaza. Cikin irin waɗannan maganar shi ɗin zai iya ɗirsa maka wani abu ka ji cewa ai kai na Allah ne, kai kaza ne, kai abu kaza ne. Haka na da yawa daga cikin makaranta da wato gwanaye na Alƙur'ani ɗalibai sun yi tarayya dangane da al'imam Talha bin Musarrif. Al'imam Talha bin Musarrif shi ma daga cikin tabi'ai, kuma yana daga cikin mafi shuhura da ɗaukaka gurin koyar da Alƙur'ani a garin Kufa. Ya yi shuhura ko'ina ana jinsa, har ta kai ga wato mutane suna da ijima'i akan duk abin da aka ce an faɗa daga gare shi ya fito. Da ya ji wannan abin sai ji tsoron kada wannan abin ya taɓa shi, sai ya gaggawa sai ya tafi zuwa abokin karatunsa al'imamul A'mash wanda muka faɗa a baya, ya nemi da ya ba shi dama ya karanta Alƙur'ani a gare shi. Imamul A'mash sai ya mamaki, yake cewa ta yaya ni da nake ɗalibi ɗan uwanka muna karatu tare a gurin malaminmu Yahya, wanda shi ma ɗaya daga cikin tabi'ai ne, kuma a ce za ka karanta a gare ni?
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.